Wa hasib nafsaka qabla an tuhasab, kai makanka hisabi tun kafin ran da za a yi ma. Mun gaya maku nan Umar dan Khattab yakan hau kan mimbari ya ce hihi ya Umar, ya ce ga kanan ya Umar, laqad kunta ariyan tar al-ghanam, ka kasance da kai baka da komi kana kiyan dabbobinka a daji. Fa azzaka Allahu bil Islam, Allah ya daga ka da musulunci. La tattaqiyanna Allah ya Umar, lalle ka ji tsoron Allah ya Umar, aw la yu'adhibannaka Allahu azaban shadidan, ko Allah ya ma azaba mai tsanani. To shike cewa hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, wazinu a'malakum qabla an tuzanu, wa tazayyanu lil ardi al akhbar yawma tu'raduna la takhfa minkum khafiya. Yace ku yi makanku hisabi tun kafin ranar da za a yi maku, ku auna ayyukanku tun kafin ranar da za a auna maku, sannan ku yi shiri ranar da za a gitta ku gaban Allah tabaraka wa ta'ala. Za a yi muku hisabi a ranan ba abun da za ku aikata ya ɓoyu, za ku ga komi tangaran. Wa in kana mithqala habbatin min khardalin ataina biha, ko daidai da ƙwayar zarra mutum ya aikata ranar nan za a zo da ita. Wa kafa bina hasibin, Allah ya ce mun isa mu zama masu iya lissafi. Wazin a'malaka, ka auna ayyukan kabala an tuzana alaika, kafin a auna ma. Kun ga maganan ko? Wa tub ila maulaka, ka tuba zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala, ka tuba tuba ta gaskiya. Shi yasa muke karanta littafin tuba, shekaran jiya mun karanta, kun ji abin da ke ciki. Warfa akuffad dara ilaihi, ka ɗaga tafunanka na ƙanƙan da kai, ka ɗaga su zuwa ga Allah, kana roƙo kana kuka. Asahu an yastajiba laka, ana fata Allah ya ansa ma. Wadawim wadawim qar'a babihi, ka dage kana kwankwasa ƙofa Allah tabaraka wa ta'ala. Na taɓa baku misali nan nake cewa wata rana wani mutum zai je masallaci, ya ga wata mata yaronta ya yi mata laifi, ɗanta ya yi mata laifi, ta mammare ta buɗe ƙofa ta turo shi waje. Sai bai tafi bai tsaya bakin ƙofar nan yayi ta kuka, yayi ta kuka, yayi ta kuka. Shi kuma ya wuce masallaci, da ya dawo sai ya tarar da yaron nan yayi kuka, yayi kuka, har ya jingina jikin ƙofar nan ta ɗakin nan. Sai ga maman nan da kanta yanzu ta buɗe ƙofa, ta kamo shi, ta jawo shi ciki, tana shafa kanshi, tana rungume shi, tana shigar da shi cikin ɗaki. Shi ne shi sai fashe da kuka. Ya ce kun ga yaron nan da ya tsaya ƙofar ɗakin mamansa, ku kalli fa ita 'yar adam ce, tausayin nan rahama Allah tabaraka wa ta'ala 100 ce fa, ya ɗauko guda ɗaya ya saka mana a duniya. Duk tausayin nan da uwa take yi da kowa yake yi, a ɗayan nan ne ake yi. Yana da 99 hannun shi. Ya ce ashe da za mu tsaya ƙofa Allah mai ta kuka da Allah ya gafarta mana, ba mu yi ba ne. Kun ga yaron nan da ya tsaya ƙofar ɗakin mamansa ya yi ta kuka, ya yi ta kuka, sai ta ji tausayin shi, ita da kanshi ta dawo ta kama shi ta kai shi cikin ɗaki. Ƙarshen ta ƙarami ne sosai, sai ta haɗa mai shayi, ta ce zo ka sha shayi, ka yi haƙuri, kai mai abu, amma shi kenan, shi kenan. Ƙarshen ta kama shi ta yi mai wanka kuma ta canza mai kaya, saboda ya yi ta kuka da yawa. To ya da muna kuka wurin Allah. Shine nan ya ce to ka koma wurin Allah, ka dinga ƙwanƙwasa ƙofar nan kana cewa Allahumma ya man fataha babahu lit-talibina, ya Allah, ya wanda yake buɗe ƙofar shiga masu neman wani abu wurin shi, wa azhara ginahu lirragibina, ya wanda yake bayyana wadata shiga masu kwaɗayi, nas'aluka an tasluka bina sabila ibadika salihin, muna roƙonka ya Allah ka samu bi hanyar bayinka na kirki, wa anta alhaqana bi ibadika salihin, ya Allah ka haɗa mu da bayinka nagartattu. Allahumma ahyi qulubana amatana ay quluban amata ko amata hal bu'du an babika, ya Allah ka rayar da zukatan nan, ahyi quluban, ya Allah ka raya zukata wanda sun mutu saboda sun yi nesa da kai, ya Allah ka jawo su kusa su rayu. Wala tu'adhibha bi alimi iqabika, ya Allah kada ka azabtar da mu saboda da azabarka mai raɗaɗin nan, ya Karim, ya Mannan, ya Rabbal alamin. Naktafi bi hadha.